Allah ya ce wa anzirin nas yawma yatimul azab fa yaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal. Allah ce wa anzirin nas, kai mutane wa'azi game da wata rana da azaba za ta zo musu. Yawma yatimul azabu fa yaqulu alladhina zalamu, wanda suke zalunci a ranan za su rinka cewa, Ranar kiyama.
Kiyama ce kenan. Na'am.
Rabbana akhirna ila ajalin qaribin, ya Allah, da zaka dan jinkirta mana zuwa wani dan lokaci mana dan kadan, nujib da'awataka, kiran da kake yi ma amsa, wa nattabi'ir rusul, wannan kunnun uwan shegu da muka yi ma annabawa da manzanni da malamai suna kiran mu mun ki amsawa, Allah dan da dan mai da mu ko dan yaya mu amsa.
Jib Subhanallah.
Sai Allah ya ce awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal.
Da ba ku kuka yi rantsuwa ba.
Ku ba kun rantse cewa kuna nan akan kujeranku ba, ba inda za ku je, ba wanda ya isa ture ku daga mulki. Kun fara, ba kun fara don ku bari ba ne.
Sai kun yi shekara 6, sai kun yi shekara kaza da ku yi kaza, har ma faɗa ake.
Eh, saboda sai ka ce mutum yana, Allah ya ce awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wa sakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum, kun zauna a gidaje wanda suka zalunci kansu. Wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim, ya fa bayyana muku kururu kuna kallo ya muka yi da su. Kun fi ƙarfin Allah ne?
Bayan ga su can duk an halaka.
Allah ce wa darabna lakum al-amsal, mun buga muku misalai.
Misalin Adawa, misalin Samudawa, misalin Fir'auna.
Ka dawo nan ka ɗauke shi ma akan mulkin da ake yi.
misalin waye. Haka ne.
Kun zauna cikin gidajen da wanda suka zalunci kansu.